Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. A taskar ta Idon Mikiya a wannan ranar, Shu'aibu Mungadi ne ma'aikaci a nan gidan talabijin na Farin Wata, sai Umar El Faruk Ahmad na gidan rediyon Vision FM, da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon ma'aikacin gidan rediyon BBC. Sunana Umar Faruk Musa. A jerin abin da za mu duba a taskar tamu a yau, matsalar tsaro na ci gaba da bunƙasa a waɗansu yankuna na arewacin Najeriya, musamman a jihar Neja, inda a makonni 2 da suka gabata jihar Neja ta ɗanɗana kuɗata a hannun 'yan ta'adda, wanda aka sace matafiya sannan aka sace ɗalibai. To a wannan satin ma an sake sace mutane 50 wanda matafiya ne a cikin motar safa, bayan da 'yan ta'addan kuma suka kashe mutane 12 a yankin Sokoto, inda suka sace Alhaji Rabi'u Amarawa, wani ɗan kasuwa, kuma suka kashe shi bayan suka anshi naira miliyan 5 kuɗin fansa daga hannun iyalansa. Sojoji sama da 386 ne aka ce sun aje aiki a daidai wanda lokacin da ƙasar take fama da tararrabi da kuma ƙarancin jami'an tsaro, wanda ya kamata a ce ƙarinsu ake yi ba suna samun raguwa ba. Matsalolin ƙabilanci da ɓangaranci suna ƙara ta'azzara a cikin Najeriya kuma, a daidai lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya ce shina ɗaukar matakan samar da zaman lahiya da daidaita al'umma a cikin ƙasar, inda ƙungiyar dattawan Arewa wato ACF ta buƙaci 'yan kasuwa daga arewacin Najeriya, musamman masu safarar kayan abinci da ke yajin aiki, cewa su aje yajin aikin nan su kai abinci a kudancin Najeriya, domin Najeriya ai ba cikin yaƙi take ba. Waɗannan su ne jerin abun da za mu duba a shirin na Idon Mikiya. Shu'aibu Mungadi, bari in fara shirin nan da kai. Mun karanta labarin wannan hari na sace mutane 50 kuma da aka yi. Wato matsalar nan tana nema ta zama ruwan dare a jihar Neja, domin ana tararrabin an hita kutso na kuɓutar da ɗalibai makarantar mata ta Jangebe su sama 270, sai kuma aka sace waɗannan mutane 50. A yi wannan satin ma kuma aka kashe mutane 12 a Sokoto bayan da aka sace Alhaji Abubakar Amarawa. Shin wannan bai zama abin tada hankali ba in kai la'akari da kuma ɗalibai uku aka sace a Katsina a makarantarsu ta Gobara da ke karamar hukumar Safana, bayan shugaba Buhari kwana 2 da suka wuce ya yi alkawarin cewa zai tabbatar da sace 'yan matan can na makarantar Jangebe ita ce ta ƙarshe da 'yan ta'adda za su yi?
Faruku, wato waɗannan jihohi a Najeriya yau suna cikin halin ha'ula'i. Jihar Sokoto, yankin nan na Gwaranyo da Sabon Birni zuwa Isa, jihar Zamfara, jihar Kaduna, jihar Neja, wato a halin yanzu suna cikin halin ha'ula'i, har da ma jihar Kebbi ɓangaren Zuru. Wannan magana da shugaba Buhari ya yi cewa sace 'yan makarantar Jangebe shine zai zama na ƙarshe a sace-sacen da ake yi na 'yan makaranta a Najeriya, ai wato magana ce wadda ba yanzu ya fara yin ta ba. Ya sha yin irin waɗannan maganganu na kawo ƙarshen ta'addanci a yankin arewa maso gabas da sauransu da sauransu. Wato magana ta fatar baki ita kaɗai, Faruku, ba ta kawo ƙarshen wannan matsala da ake kai. Babu wani ɗan ta'adda a Najeriya wanda zai ji wai don Buhari ya ce daga yau ka a koma shikenan ba zai koma ba. Daga yau ka a koma ko kuma daga yau ba a ƙarawa, tunda ba shi Buharin ne ke yi ba, kuma ba ma'aikatansa ne ke yi ba, waɗansu mutane ne da suka nuna sun fi ƙarfin doka su ne ke yi. To wanda mataki aka ɗauka na magance al'amarin?
Kaga a cikin jihar Buhari ne aka sace yaran Kankara. Yanzu kuma an zo an sace yara uku 'yan makaranta a Gobirawa. An zo an kashe mutum shida a ƙaramar hukumar Kauru da Igabi a jihar Kaduna. An zo an sace mutum 50 a hanyar zuwa Jangeru zuwa Mina. Wannan abubuwan da ke ta faruwa, ga kashe shi wannan Alhaji Rabi'u Amarawa tare da mutum 12 bayan karɓar kuɗin fansa, da dai abubuwa da ke ta faruwa kullun da kullun da kullun ana ta yi, babu rana ta Allah wadda za ta fito ta faɗi baka ji wata jiha a arewa an kashe mutum ba. Matakai da ya kamata a ɗauka al'umma su gani an ɗauka na ƙirin da mazu da waɗanda ake ɗauka a ɓoye, ba a ga ana ɗauka ba. Idan shugaba ya ce an daina, ba shi ke sa a daina wannan al'amarin ba. Abin da ake so har yanzu, dole ne fa sai an fito an samar ma sojojin Najeriya da su mayaƙan Najeriya da ma'aikatan tsaron Najeriya duk abin da suke buƙata. Kuma wannan ya kai mu ga wata maganganu da ake ta yi. Wato gwamnonin Najeriya sun kasu kashi biyu da ra'ayoyinsu. Waɗansu suna da ra'ayin a tsaya a yi sulhu domin gwamnatin tarayya ta kasa taka rawar da ya kamata ta taka don daƙile wannan al'amarin, saboda haka faɗan da baka iyawa a mai da shi wasa. Waɗansu kuma suna ganin wani sulhu duk bai ƙare wannan abin, sai an fito da ƙarfin tuwo. To abin da ke faruwa yau shi ke tabbatar da wannan lamarin. Jihohin da suka zungumi sulhu kamar irin jihar Zamfara ba su tsira da wannan ta'addancin ba, amma sulhun ya taimaka musu saboda an yi amfani da tubabbi waɗanda suka tuba, su aka yi amfani da su don kwato waɗannan yaran da 'yan ta'adda suka kama. Kaga sulhu ya amfani.
Amma Magana ta zahiri shine an hiso kada ma a ɗauka na a ce sai an bi hanya a warware satan mutanen, musamman ɗalibai ko har ma 'yan mata. Wani ya nuna cewa da gangan aka yi, aini a tada al'umma hankali, aini a nemi kuɗin fansa, aini a takura wa gwamnati hankalin ta ya tashi ta yi duk abin da 'yan ta'adda suke so. To me zai hana, tun da ba su ji akwai tsageru, akwai 'yan da ba sa tuba, akwai 'yan da makareta ne, mayaudara ne, suna ci gaba da yin barna, kuma 'yan banga 'yan ta'adda 'yan uwansu ba su iya yakar su a madadin gwamnati? Shi me zai hana ƙarfin tuwo a gwada shi ka'in da na'in, a nemo, kamar da kace, ƙarin makamai, ƙarin jami'an tsaro? Wasu ma suna cewa kayan yaƙi na zamani ba sai kuna da mutane da yawa za su iya aiwatar da waɗannan bukatun na yaƙi da ƙarfin tuwo ba idan akwai na'urori na zamani.
Wannan ita ce tambayar da ya kamata a yi ma shugaba Buhari. Me ake jira da ba a yi nuna ƙarfin tuwo ba? Mun ji kwanakin nan da aka yi wannan sata ta 'yan matan Jangebe, shugaba Buhari ya yi gumza, kuma 'yan Najeriya sun ji gumzar da ya yi, amma ana tsoron kada dai gumzan nan ta koma gumza ta zakin roba. Ya kamata gumzan nan a ganta ta yi tasiri ta hanyar samar da waɗannan abubuwan da kake magana a kai. Domin faɗin a maganar dai da gwamnan jihar Kaduna ya yi, Rufa'i, sulhu da waɗannan mutanen bashi, kamata ya yi gwamnati ta tashi ta nuna cewa gwamnati ta fi ƙarfin kowa fa. Domin idan ba ta nuna ba, waɗannan mutanen sun caga ne, sun ga jini. Kuma duk wanda ya ce ba kuɗin fansa ake bayarwa a karɓo waɗannan mutanen da ake sata ba, yana da wahala a yarda da shi, Faruku, saboda inda mutanen nan 'yan ta'addan nan ba su ansa kuɗi, ba za su ɓata lokacin su suna sace mutane kuma ana lallashe su ana sakowa ba. Da sun san don su saci mutane ne a zo a ba su magana su sako, ai za su daina haka nan, tunda suna jin magana kenan. To tunda ba su jin magana, kowa ko a yadda ko ka a yadda, a daina yaudarar mutane, kuɗi ne ake ba su, kuma in ana ba su kuɗi ƙara ƙarfi suke, kuma ƙara tunzura suke, kuma ƙara rena gwamnati suke yi.
El Faruk, na ji waɗansu ƙwararru da ke ta aiki tare da gwamnati suna cewa makaman zamani da bayanan sirri da aka tattara na zamani ba ka buƙatar yawan mutane domin ka yi amfani da sarrafa su kuma ka samu nasarar yaƙi da 'yan ta'adda. Shin ko shi ne gwamnatin Najeriya ke da shi ko ta yi tsarin yi cewa za ta kawo na'urori na yaƙi na zamani wanda ba a buƙatar mutane da yawa, ganin cewa babu jami'an tsaro da yawa da za su je mutum da mutum su yi ma waɗannan mutane ƙofar rago?
Amma da muke ganin ƙasashen duniya na amfani da makamai masu sarrafa kansu wanda za su yi tafiya ta ɗaruruwan kilomita ta su je su aiwatar da abin da ake so su dawo ba tare da mutane sun je ba, watakila shine zai zama hanyar da jami'an gwamnatin Najeriya za su yi amfani da shi su yaƙi 'yan ta'addan nan, ko da yake babu dakarun soji da yawan da ake tsammani kamar za a yi yaƙin gaba da gaba ana amfani da su ko?
Gaskiya ne, idan ka lura da kusan tsarin aikin soja a Najeriya har yanzu kusan kiran da ake ta yi a sauya ma tsarin irin na zamani an kasa yi. Kusan ana yaƙi ne irin na ci da ƙarfi. Ko a kwanakin baya da aka kwato garin Marte daga hannun ƙungiyar Boko Haram, za ga ƙarfin wuta ne yasa aka kwaci garin. A don haka sojojinmu ba su da, ko in ce sojojin Najeriya ba su da irin ƙwarewa ta dabarun yaƙin zamani, tunda zaka ga kusan
Ƙwarewa ne babu ko kuwa na'urorin zamani wanda ake sarrafa su yaƙi a madadin mutane?
Yau wato duk zan zo wurin, tunda kusan na'urorin mutane ke sarrafa su. Ko da an kawo na'urorin nan, zaka ga sai an turo jami'ai daga ƙasashen ƙetare sun horar da wato jami'an sojin Najeriya su kware, ko da jirgi ne na mara matuƙe da za a sarrafa shi da sauran na'urori na hangen nesa da sauransu. Kamata yi a riƙa shirin kanta kwana ba sai ta kwana ba. Lokaci zuwa lokaci a riƙa ɗiban jami'an sojin nan ana tura su ƙasashen ƙetare suna koyo dabarun yaƙi irin na zamani. Su da kansu za su ƙara kawo fasahan su kuma tallata wa ƙasa Najeriya ta aminta da shi a kuma aiwatar da shi a yaƙunan da ake da su. To amma matsalar da ake ciki, kusan sai abubuwa sun rincaɓe ake ƙoƙarin a ga cewa an kawo makaman na zamani, an kawo na'urori na zamani da za su riƙa wato hango ma inda 'yan ta'addan nan suke ɓuya. To da a ce ana shirin kafin ta faru, to za a riƙa magance matsalolin fiye da kashi 50 ko fiye da kashi 100. Amma matsalar da ake ciki, dole ne sojojin Najeriya da dukkanin tsarin tsaro a sauya shi ya dawo ya riƙa tafiya daidai da na duniya. Sannan dole ƙarancin ma'aikata yana da illa ga kowane fanni. Su kansu waɗannan barayi da suke tutiya, suna tutiya da yawansu ne. Me zai hana a magance su ta hanyoyi daban-daban da suke haɗuwa? An bayyana cewa daba-daba suke waɗannan, kuma al'umman gari sun sani, ba su iya faɗi ne saboda tsaron lafiyansu. Me zai hana waɗannan al'ummomin gari a ba su kariya ta musamman wajen tona irin waɗannan sirrika, musamman 'yan bangan nan da su kansu waɗannan 'yan bindiga suke ƙi? Ai sun san duk daba-daban da waɗannan mutane ke ɓuya. Dalilin da yasa kaga ake samun nasara a yaƙin da ake a arewa ta gabar kenan, saboda ana amfani da waɗannan 'yan Civilian JTF, wato 'yan ƙato da gora. Amma idan ka dawo arewa ta yamma, har yanzu ba a ɗauki waɗannan 'yan banga a matsayin abokan da za su taimaka da 'yan tauri da aka yi alkawari akan waɗanda za su taimaka da mafarauta da suka san dazuka a matsayin waɗanda za su taimaka wajen nuna wuraren da suke zargi akwai maɓoyan waɗannan 'yan ɓata gari. To in ba haka aka yi ba, da wuya a samu nasara 100%. Ko da an kawo na'urorin, ba lallai a amfani da su yadda ya kamata ba. Za a riƙa samun matsaloli kamar yadda kwanaki jirgin sojin Najeriya ya samu matsala a nan Abuja.
Malam Nasiru, bayanan da ke ta fitowa daga arewa maso yamma na nuna abun da fita da 'yan ta'addan hankali shine 'yan ƙato da gora, 'yan sa kai, waɗanda na ji gwamnan jihar Zamfara shina magana cewar sharuɗan da 'yan ta'addan nan suke badawa akan aje makamai ko daina kaiwa al'umma farmaki shine a hana 'yan sa kai ci gaba da yin ayyukansu. To ashe ko tun da su ne kaɗai abun tsoro gare su, idan aka ƙarfafa su kuma aka yi amfani da na'urori na zamani da sojin Najeriya na sama da na ƙasa za su sarrafa bayanan sirrin da ake samu a kai hari kai tsaye a waɗannan daba-daba na 'yan ta'adda da ba su yi sulhu da gwamnati ba. Ina gan shine mafi a'ala, domin 'yan sa kai ɗin su ne suka fi tsoratar da 'yan ta'addan nan fiye da sojojin Najeriya ma.
Gaskiya ne idan har za a yi haka ɗin. To amma kafin a yi haka, Umaru, akwai wani abu guda ɗaya. Ko da an kawo na'urorin nan na zamani, akwai wata matsala guda ɗaya da ya kamata ma'aikatar sadarwa ta tashi tsaye kanta, musamman wajen yaƙi da wannan 'yan ta'adda. Ko da yake mun ga kwanan na ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara an fito da wata dubara ta daƙile masu amfani da yanar gizo wajen yin ta'addanci da wasu sauran laifuffuka. To amma abin da ita ma'aikatar wato sadarwa ya kamata ta yi shine maganar network. Domin idan ka saka irin waɗannan na'urorin, network ɗin ƙasar yana yanda yake yanzu.
Tunda za ka yi ta neman kai wani abu a intanet.
Wato ƙarfin yanar gizo kenan.
Ƙarfin yanar gizon na Najeriya. Ai abin da ya sa ƙasashen waje suke yin abubuwa da yanar gizon ko kuma da irin waɗannan na'urorin, saboda suna da ƙarfin yanar gizo mai yawa. Ko a bankuna nan zaka ga da yawa mutane sun je sun yi layi a wajen ɗiban kuɗi, sai ka ga ƙarfin yanar gizon bai kai a sarrafa abin da suke nema su ɗauka a cikin wannan ba. Saboda haka akwai buƙatar a tashi tsaye wajen ƙarfafa wannan, kada a je a kawo waɗannan abubuwa kuma a zo a samu wani tasgaro ta hanyar rashin ƙarfin yanar gizon da zai bawa su jami'an da za su sarrafa wannan abubuwan damar yin wannan abu. Abu na biyu, Umaru, wato abubuwa fa na faruwa da yawa ƙarƙashin ƙasa, saboda yadda ba a ba da bayanan abubuwan ma da suke faruwa, shi yasa ba a sanin yawan ta'adin da ake yi. In banda a kwanan nan ba ka jin irin labaran mutanen da ake ɗaukewa da mutanen da ake kashewa a arewa maso yamma. Arewa maso yamma kusan yanzu ta mafi arewa maso gabas a yawan mutane da suke shiga haɗari na ta'addanci a Najeriya. To ya kamata gwamnati ta yi wani abu, kuma kamar yadda na ji suna ta bayani gumza da Mungadi yake faɗa shugaban ƙasa ya yi, to na ji shi mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro yana cewa za su saka sojoji fiye da yadda suke yanzu, za a ƙara yawan sojojin da suke arewa maso yamma da kuma kayan faɗan. Ko da yake na san irin odojin da aka yi musamman na jiragen sama da wasu kayan yaƙi daga Amurka ba za su fara zuwa ba sai nan da wata 3, wato watan Yuni. To watakila akwai wani abu kenan a ƙasa da za a iya amfani da shi wajen yin wannan yaƙi.
To amma Malam Nasiru, wani abu da ake ganin cewa ita gwamnati tana amfani da shi ko za ta yi amfani da shi gurin tabbatar da ta ƙara zafafa kai hare-hare shine matakan da hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS take yi na haɗa ƙarfi da masu farauta waɗanda suke kawo bayanan sirri na ɓangarorin da 'yan ta'addan nan suke. Domin idan masu farauta waɗanda su ne suka san dazuzzuka, waɗanda suna shiga inda al'ummar ƙasa ma ba sa shiga, su za su iya sanin inda waɗannan 'yan ta'addan suke da dabba su da dai sauransu. In aka tattara bayanan sirrin kuma aka haɗa ƙarfi da ƙarfe da jami'an tsaro na sama da na ƙasa, watakila kai hare-haren zai zama kai tsaye, tun da an san maɓoyar 'yan ta'adda za a kai musu hari kai tsaye. Kuma in hankalinsu bai kwance, maganar su yi tsarin da suke hawo babura 100 ko 200 su kai gari, su kai hari a gari ko a makaranta guda, su yi mata ƙawanya, su yi sa'o'i suna abin da suka ga dama. Watakila wannan ita ce hanyar da za ta karya lagonsu cikin ɗan ƙaramin lokaci, ko kafin ma manyan-manyan makaman da gwamnatin ta ba da oda su iso cikin Najeriya ko?
Kwarai da gaske, kuma ka san dama tun a tsari na irin na dama akwai malaman daji. Waɗannan malaman daji sun san yadda dazuzzukan nan yake. A ce an haɗa waɗannan malaman dajin da suka san waɗannan dazuzzukan da waɗannan mafarauta da su 'yan civil defense, wanda kaga tsohon shugaban wanda ya ritaya kwanan nan ya bullo da wani abu a jihar Borno na wato agro fighters, wanda su kuma aikinsu kawai shiga ne su kare mutane a gonakinsu, su tabbatar da cewa ba a kai musu hari lokacin da suke harkar aikin gonan nan ba. Saboda haka wannan abin yana da fa'ida da yawa, ba ma wajen yaƙin mutane ba, wajen taimakawa mutane masu yin noma su riƙa shiga cikin kwanciyar hankali, su yi nomansu, su yi abubuwan da ya kamata a waɗannan dazuzzuka. Wannan yana da fa'ida ƙwarai. Kuma idan da yanda za a yi a ɗan ba su wasu makamai wanda zai ƙarfafa su, tunda makamai ne da ba watakila akwai ire-irensu yanzu, mutanen da za su dafa makaman ne a cikin soja ko 'yan sanda babu, to ga wasu da za a iya amfani da su, a ba su, a koya musu su shiga dajin nan su farauto mutanen nan, su hana su sakat, yanda ba za su iya tara babur 10 ba ma su ce za su tafi wani guri.
Mun gani, amma wata hanya ta a'ala a zahirance ma ita ce abu da muka ji waɗansu ƙauyuka ko garuruwa suna yi a arewa maso yammacin Najeriya yanzu na kare kansu da kansu na amfani da makamai na gargajiya, waɗanda an ce irin waɗannan makamai na gargajiya duk inda 'yan ta'adda suka san akwai irin waɗannan dakarun da ke riƙe da irin wannan makaman ba su kai hare-hare a irin wannan garuruwan. Shi me zai hana gwamnati na jihohi da na ƙananan hukumi a haɗa ƙarfi da ƙarfi A tabbatar da an taimaka wa al'umma da makaman nan na gargajiya wanda doka ba ta haramta ka riƙa don kare kanka ba, domin a amfani da wurin kare garuruwa da ƙauyuka ta yadda 'yan ta'addan nan ba za su samu damar cin karensu babu baka ba.
To ma dai masu iya magana sun ce idan tura ta kai bango, to ana iya karya bangon a wuce. Tura ta kai bango ga sha'anin tsaron nan, domin gwamnati ta haramta ma al'umma su ɗauki makami domin su kare kansu. Mun ji ministan tsaro, shi ma gwamnati ne, ya ce 'yan Najeriya tsoro gare su, su daina gudu idan suka ji 'yan ta'adda sun shigo gari. To kaga wannan maganar tashi ta yi daidai, su daina gudu, to ya samu bindigogi irin na 'yan ta'adda shi ba al'ummomi, ko da rijista za a wa bindigar, ko da za a shiga gari a ɗauki masu majiya ƙarfi, a lissafa ko su nawa ne, a rubuta sunayensu, a yi musu rijista, a ba su bindigogin, tunda jama'a sun fara ɗaukar a yi musu horo, tunda jama'a sun fara ɗaukar makamai suna tunkara 'yan ta'addan nan, to a yi musu horo domin su tunkari 'yan ta'addan.
Da kuma horon sarrafa bindigogin.
In ya so idan aka magance tsaron sai a bi su tunda an san su, sai tunda suna da rijista sai a tattara bindigogin a je a mai ma gwamnati. Amma ka ce mutane suna jin tsoro kuma baka ba su abin kare kansu ba, kuma kai ba a ga kana tunkarar waɗannan 'yan bindigan da ke addaba mutane ba, kaga wannan magana ba magana ba ce. Amma idan gwamnati tana son ta taimaki al'umma, ko al'umma su ma su taimaka ma kansu kuma su taimaka ma gwamnati kuma a sauƙaƙa wannan lalurar, to ya kamata ƙungiyoyin banga a yi musu rijista, a koya musu harbin bindiga, a kuma ba su bindigogi. Kowane gari ka gani 'yan ta'addan nan su ma suna gudun mutuwa, domin in suka ji ga ma'aikatan tsaro ai gudu suke yi. To tunda ko haka ne, ya kamata a tunkare su da makaman tsaro, ba wai irin waɗannan na gargajiya ba, a'a, a samu irin na 'yan bindiga a ba su. Duk garin da ke da mutum 10 da bindiga, ɗan ta'adda 100 in sun shigo, mutanen garin nan ba za su yi tsuguni suna kallo a zo a kashe su, a kashe, a walakanta iyalansu, a tozarta su, suna da bindiga 10 ba. Dole sai an samu wasu yawan 'yan ta'adda an kashe. To wannan zai sa ta'addancin kuma ya ragu. Sa'an nan a yi dokoki, Faruku. 'Yan majalisunmu na Najeriya duk da kaka tun da kakabin da suke ta yi kullum cewa sha'anin tsaron nan, har yau ba su hito da wata doka wadda ta shafi wannan ta'addanci ba. Ya kamata 'yan majalisun Najeriya su fito da dokoki ga horon da ya kamata a yi ma masu ba da bayanan sirri, masu tsegumi, 'yan ta'adda na shigowa suna, duk wanda aka kama da irin wannan tsegumin ga irin horon da ya kamata a yi masa. In an kama ɗan ta'adda, kada a tsaya ɓata lokaci, a kashe shi, saboda barin su ɗin nan shi ke sa mahukunta suna sake su, ma'aikatan tsaro suna karɓan kuɗi, tunda 'yan ta'addan nan suna da kuɗi suna sake su. Wasu kuma tsoron kada su bayyana waɗanda ke ɗaukar nauyinsu, iyayen gidansu da ke cikin gari, sai ka ga ba a koma jin ɗuriyarsu ba, a koma jin labarinsu ba. Mun ji cewa ma ana zargin waɗansu in an sake su ana tura su su bar ƙasar ma gaba ɗaya. Saboda haka gwamnati ta ci gaba da bincike kamar yadda shugaban ƙasa ya ce za a zaƙulo masu hannu cikin wannan abin, to a zaƙulo da gaskiya kuma a nuna misali, al'umma su gani, mutum komin girman shi a tada shi tsaye kowa ya gani, a walakansa shi, a ci mutuncinsa, a ci zarafinsa, a yi mashi abin da yake ma al'umma.
To lokaci ya da za mu je mu dan numfasa kaɗai, idan muka dawo za mu ci gaba da shirin na Idon Mikiya da yake zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata, inda za mu tattauna sojoji 388 da suka aje aiki na cewa sun yi ritaya. Sai a dakace mu.
Ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta.
In matasa, kada daɗin sharewar gizo, daɗin rawa ta ingiza mu, mu ƙona rumbu, a bar mu da garin toka, tsammanin burin sigar kudu, ya sa mai fatali da alewar ɗinya. Matashi ɗan arewa, masu ruruta wannan wutar fitinar suna da ajanda, da cewar sai ka yi bore ka samu buhun shinkafa, tun kana ganin fasa rumbun gwamnati daidai ne, har ka tsinci kanka kana Rumbun attajirin yankinku daga jami'in tsaro ya zo don ya maka shinge, sai kake kallon sa a matsayin abokin gabarka. Shekara sama da 10 ake kashe naka a arewa maso gabar, yamma maso gabar, a sati a karɓi kuɗin fansa a kashe. Ba a sai shinkafa da kaza an ce yi zanga-zanga ba, sai yanzu a ƙaryar banza ake so ka ƙona rumbun gado. So ake da kanka sai ka ƙona komai a yankinka, ka koma gwaguyar gwiwarka, sai ka ji ajandar raba ƙasa ta fito. Mu tsaye da wannan zanga-zanga da wannan ta'annati da kanmu. Arewa nan ita ce guntun gatarinmu, ya fi sari ka bamu.
Ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
To madalla, shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata. Umar, a daidai lokacin da ake kukan cewa babu jami'an tsaro, sai gashi kuma an samu wasu sojoji 388. A bara mun ji kusan fiye da hakan ma su ma sun aji aiki saboda wa'adi ko lokacin su yayi ko waɗansu dalilai daban-daban. Shin amma tun da ana ƙara hafsoshi wa'adi har su yi ta yi ma sai ma sun gaji watakila, ko sai 'yan ƙasa sun matsa a sauke su, me zai hana irin wannan sojojin su ma a ƙara musu wa'adi domin ana buƙatar aikinsu, kuma watakila suna da ƙarin ƙarfin da za su taimaka a cigaba da wannan yaƙin da ake ciki?
Kwarai akwai bukatan karin wa'adi ga ma shi kanshi tsarin aikin soja. A kwanakin baya mun ga yadda shugaban kasa ya sa hannu a wata doka da ta kara wa malaman makarantu karin wa'adi na shekarun aji aiki. To kaga ya kamata shi ma ɓangaren tsaro da yake da matsala da ya kamata a hangi irin waɗannan matsaloli na ƙarin wa'adin shekarun aji aiki, tunda kusan akwai waɗanda zaka ga sun aji aiki kuma suna da sauran dabaru na aikin a kansu da ƙwarewa, tunda akasarin sojoji da in sun aji aiki ko ma suke su ci gaba da irin wannan aiki na tsaro, ko kaga suna gadi a wasu wurare, ko kuma shiga aikin banga. To kaga duk dai ana gidan jiya, me zai hana kuma a ci gaba da wannan aikin tunda an kasa samun ƙarin jami'an soji da za su kai mizanin da ake buƙata? To kaga waɗanda ke ciki idan suna fita, to ana ta samun gibi kenan, kuma ba a mai wancan gibin. A don haka ya kamata a riƙa lura da irin lokuta daban-daban da jami'ai suke karkara aiki, a riƙa kara ma waɗanda ke da kuzarin aikin, ba waɗanda kusan za su zama kamar kaya ne ga ita kanta hukumar sojin ba, tunda akwai maganar kuɗin fansho da maganar kuɗin gratuity na dai duk abubuwan da ya shafi na kammala aiki, wasu ma za ga ba a biyan su a kan kari. To kaga dole in ba an saita irin waɗannan abubuwa ba, za ka ga kusan ma'aikatan suna shauƙin masu bar aikin saboda su mori waɗancan kuɗaɗe ne. Amma idan akwai kamar moriya da ake ci a yayin da ake gudanar da aikin, musamman waɗanda ke filin daga, akwai wasu kuɗaɗen allowance allowance da ake ba su, to su da kansu za su buƙaci a kai su. Ai mun ga yadda sojojin Najeriya ke buƙatan a kai su ƙasashen ƙetare, saboda sun san tsarin biyan tsari ne irin na Majalisar Ɗinkin Duniya, da dala ake biya, sannan kuma ana biya a kan kari, kuma kuɗaɗen su na albashi duk da dai ana raba daidai kila da iyalansu kamar yadda tsarin ya bayyana, to kaga za su dawo da kuɗaɗe masu gwaɓi. To me zai hana sojojin Najeriya su ji irin wannan shauƙin a yayin da suke filin daga? Kuma akwai wasu matsaloli da kamar waɗannan hafsoshin da ba su ɗauka ba, wadda kusan a baya mun tuna cewa hafsan sojin sama ya yi wani ƙoƙari a arewa ta yamma inda ake ƙoƙarin ganin an ƙara yawan jami'ai. To kaga su ma ya kamata waɗannan hafsoshin kamar na sojin sama har yanzu ba mu ji ɗuriyan shi a yankin arewa mai so yamma ba, sun fi ba da wato amanna akan arewa ta gabar, wadda kuma an ci ƙarfin yaƙin duk da ana kai. Ina ganin waɗannan abubuwa suna da fa'ida ƙwarai da gaske.
Mal Nasiru, ya za a yi a ƙara yawan dakarun tsaro cikin ɗan ƙaramin lokaci? Shin sai an ɗauki aiki ne an je an yi horo, ko da yake yanzu ana cikin dokar ta ɓaci a sha'anin tsaro, za a iya amfani da 'yan banga waɗanda suke ƙasa, suke garuruwa, suke ƙauyuka, a ba su ƙarfi da horo da makamai domin su kare wata da'ira ta yankunansu inda 'yan ta'adda ba za su shiga su yi abin da suka ga dama da yawan su ɗin nan ba tare da fargabar cewa ana iya halaka su?
To su harkar waɗannan 'yan banga ya kamata a yi shi na wucin gadi. Saboda me? Saboda za a duba gaba a ga idan an gama wannan yaƙin na 'yan ta'adda, makaman da suke hannunsu ya za a yi da su.
Amma in akwai rajista dama, Malam Nasiru, kuma sun san cewa wa'adin na yaƙi da ta'addanci ne, ai ina ganin wato lalurar ta zama wajiba idan ana so a kuɓuta daga masifar 'yan ta'addan nan.
Wato abin da ya kamata a yi, a ɗau 'yan banga ɗin na a matsayin wucin gadi kamar yadda na faɗa, amma yanzu a tashi tsaye haikan Kullum muna faɗa a filin nan cewa akwai yara majiya ƙarfi masu ilimi wanda suna da ilimi tun daga na diploma har zuwa digiri na ɗaya, na biyu, na uku ma, waɗanda a shirye suke a ɗauke su aikin sojan nan. Kuma ire-iren waɗannan ba zai wuya ba wajen saka su su irin wannan aikin su koya cikin gaggawa kuma a sami yadda za a tafiyar da su. Yana da kyau a dubi wajen ɗaukan aiki, ko da yake siyasantar da shi ake, kuma idan an zo kada a ce sai 'ya'yan manya, saboda wannan shine abin da yake jawo wa ƙasar nan fitina. Sai a ɗauki yaran da in sun je ba za su yi komai ba, saboda baka isa kai musu magana ba, za su je su gaya iyayensu, sai a kira kwamanda don me aka yi musu magana. To ire-iren waɗannan abubuwan in ba a canja su ba, tilas sai an rufe ido an yi wannan abin a yanzu domin a tabbatar da cewa an warware wannan matsala.
Wata matsala da ke ta tasowa dangane da ƙarin yawan jami'an tsaro. Wasu na ganin cewar abin da Jonathan ya yi amfani da shi ya samu nasarar yaƙi da Boko Haram har aka zo aka yi zaɓe a ƙarshen wa'adinsa shine amfani da sojojin haya. Sojojin hayan nan kayan aiki ne suka zo da shi irin na zamani, wanda ba wai yawan mutane ba ne, a yawan kayan aiki da ake sarrafa suka fatattaki 'yan Boko Haram suka hana su shakar har aka yi zaɓe a Najeriya. Shin yanzu lokaci bai ba saboda yaƙin ya yi ma ƙasar yawa a shigo da irin wannan tsarin kafin ƙasar ta shirya nata dakarun da za su karɓa daga hannun 'yan mutane?
Umaru, 'yan watanni ne kawai da suka wuce fa aka ɗauki ɗan Amurka guda ɗaya, ba ɗan kowa ba ne a Amerika, amma gwamnatin Amurka ta shiryo aka zo inda yake ɗin, sai da suka gano inda yake aka ɗauke shi cak. To idan akwai inda za mu samu wannan harka a warware mana ita, don me ko nawa ne ba za mu biya ba domin a zo a yi wannan abin? Wannan abu ya zama a ala yanzu fiye da da, tunda an gwada sojojin nan, an ba su kuɗi, in dai kuɗi ne ba irin kuɗin da ba a ba su ba, an kawo makaman nan, sun kasa yin abin nan. To ya kamata a samu wata hanya da za a ɗauke wa mutane wannan matsala da suke ciki har abada.
Mun gani maganar fa sojojin hayan nan yana ta ƙara yin ƙarfi. Ko da gwamnati ta kawo na'urori na zamani na sarrafa wannan yaƙin kamar da take so, ana ganin shigowa da sojojin hayan nan ba abun kunya ba ne, tun da ƙasa da ƙasa hawa da suka fi Najeriya ƙarfi suna amfani da sojojin haya domin aikin ya zo da sauƙi kuma a gama shi akan lokaci. Amma ana ganin kamar shugaba Buhari tun farko abin da yasa bai amince da sojin hayan ba, ya ɗauka ko ana badakala da sunan sojin haya ko kuma ƙasar Najeriya abin kunya ne a ce sai ta kawo sojin haya duk da ƙwarewar sojojin ƙasar kafin a ce za a yi nasarar wannan aiki. Yanzu da yake ya shigo shugabancin nan ko ya ga yanayin abin da ƙasar ke ciki, shin anya bai zama wajibi a sake duba wannan tsarin domin lalurar ta zo ma ƙasar Najeriya a cikin sauƙi?
To, mun san cewa ƙasashe da dama suna ƙyamar kawo sojojin haya a ƙasashensu. Dalilan da masana tsaro suke faɗa na farko dai shine rashin bin ƙa'ida ta dokar yaƙi da sojojin haya suke yi, domin za su shigo za su yi aikinsu da ya kawo su ba tare da bin cikakken ƙa'ida ba. Na biyu, wato kenan in suka yi haka kaga za a samu taka haƙƙin bil'adama, ko kuma za a sami wato kashe ko halaka waɗansu waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Kuma an ce suna yin waɗansu halaye marasa kyau, da yawansu in sun shigo waɗansu suna fyaɗe, suna kwasa ganima da sauransu, tun da ba wannan ƙasa suke ba, ba wanda zai hukunta su, amma dai suna aiki da ya kawo su kuma su wato a sa ku a huta ne. Na biyu kuma suna sanin sirrin ƙasa, wanda yake kowace ƙasa tana ƙyamar ta shigo da wani soja daga waje ya zo ya san sirrinta, ya san ƙarfinta da rauninta da sauransu, wanda yana iya sai da irin wannan bayani ga wata ƙasa idan wato tarzoma ta ɓarke tsakanin ƙasashen biyu. To amma da abin kunya da a bar 'yan ƙasa suna mutuwa babu ƙaƙƙautawa, wanne ya fi? Mun ga ƙasashe na duniya waɗanda suka ɗauka sojojin haya. Mun ga yaƙi na tarayya da ake yi na ƙasa a yau tarkace a yi gamayya. Ita kanta Najeriya tana shiga gamayyar sojoji na wasu ƙasashe na duniya, nan ne ake cewa sojojin Najeriya suna fice.
Sun yi ƙasashe da dama, kuma yanzu haka akwai ƙasashen Najeriya waɗanda ke wasu ƙasashe suna tallafa ma sojojin wannan ƙasar. Idan Najeriya ba za ta ɗauki sojojin haya ba, me yasa ba za ta nemi taimako da agaji na wasu ƙasashe domin a zo a yi taron dangi a murƙushe mata wannan abin nan ba?
To amma ai tana ma cikin wata ƙungiya ta taron haɗaka na ƙasashen Nijar da Kamaru da Najeriya da Chadi, har ma Benin tana shigowa, inda ake cewa wannan rundunar ta yaƙi da 'yan Boko Haram ne a wannan ɓangaren. Mun ga abin da Chadi ta yi, ta fatattaki 'yan Boko Haram daga ƙasar ta gaba ɗaya, kuma ta ja daga ta ja layi ta ce su kan sun rabu da 'yan Boko Haram, sai da ma suka shigo da su har cikin Najeriya suka dangana su a nan. Shin me zai hana wannan tsarin a yi amfani wannan gamayyar ta sojojin Afirka ta Yamma ɗin nan da Najeriya tana ciki ko ita ma ke jagora, a shigo da dakarun sojojin Chadi da hikimominsu da dabarunsu da kwarewa na yaƙi da ta'addanci a cikin dazuzzuka domin a shiga Sambisa a gama da su?
Wato gara a yi amfani da gamayyar sojoji na Afirka, na ƙungiyar ƙasashen Afirka ko kuma ƙungiyar ƙasashen ECOWAS. Wato dalili shine su waɗannan sojojin da ake gamayya da su, duk kowane ƙasashi tana da wannan matsala da Najeriya take da shi. An taru ne a murƙushe wannan abun gaba ɗaya, kuma suna da wato ƙa'ida na zurfin shiga da za su yi wata ƙasa. Misali, wannan gamayyar sojoji tana da ƙa'ida na yawan kilomitocin da za ta iya shigowa a Najeriya ta yi aiki, ta yi yaƙi. In an wuce wurin dole su kuma su koma. Kaga 'yan ta'adda sun san da wannan. Idan aka wannan gamayya ta koro su, misali, za su zarce yawan kilomitocin da aka ɗiban ma wannan, kaga shikenan sai a koma. Haka kuma idan za a kore su ne su shiga Nijar, ko za a kore su shiga Kamaru, ko za a kore su shiga Chadi, duka akwai zurhin bakin inda za a tsayawa. Amma idan aka ɗauko wannan gamayya daga ƙasashe, ƙungiyar ƙasashe, su suna iya shigowa har tsakiyar Najeriya, a zauna a shiga a yi yaƙi tare da su, tare da sojojin Najeriya. Saboda haka ban ga kasawa ba idan Najeriya ta nemi wannan taimako, domin Amerika mai ƙarfin soja da Rasha mai ƙarfin soja sun nemi irin wannan gudunmuwa. An yi yaƙin Gulf da sojojin Faransa da na Ingila da na Amerika har da waɗansu ƙasashe ƙanana sun shiga an yaƙin Gulf. A Rasha ita ma ta yi gayyar taron dangi. Me yasa ba za a yi taron dangi idan ana ganin tun da duka sojojinmu na Najeriya gaba ɗaya, ma'aikatan tsaronmu in an haɗe gaba ɗaya ba su kai miliyan 1 ba? Abinda za su tsaya wajajen 700,000 da wani abu. Kuma gashi muna gani sojoji na ta fita daga aikin soja. Yanzu an ce soja 380 da wani abu sun yi murabus. Kaga kullum ragewa suke, yan sanda murabus suke, sojan sama murabus suke, sojojin ruwa murabus suke yi. Ana ragewa ba a karawa. Sai me zai hana a yi wannan gamayya domin a shigo a raba jama'a da wannan masifa da ke faruwa?
Elfar, wata matsala da nake ganin kamar har yanzu ba a shawo kanta ba na 'yan ƙasa ba su yadda da jami'an tsaronsu ba. Har yanzu su 'yan ƙasa suna ganin cewa jami'an tsaro ba sa son yaƙin nan ya ƙare saboda irin moriyar da ake zargin suna samu. A sabon tsari watakila, a tsohon tsari watakila wannan kukan ya samu asali ya yi tushe, tunda tun zamanin Jonathan aka ga badakalar da hafsoshin tsaro suka yi, inda suka tara kuɗi na fita hankali da sunan tsaron wanda ba a bincikensa. Shin a wannan karo da yake an kawo sabon zubi, sababbin hafsoshin tsaro, me kake gani a fahimta ka ya kamata su yi domin su nuna wa 'yan ƙasa akwai bambanci tsakanin zarge-zargen da aka musu a baya da irin abubuwan suke ganin sun faru a baya da kuma a yanzu da yake ana ƙoƙari a raba sojoji da sha'anin kwangiloli na makamai da dai sauran ɗansu abubuwa da za su ba da kuɗin shiga?
To idan muka ɗauki kamar abubuwan da shi wato hafsan sojin ƙasa da kuma shi hafsan sojojin Irabor da kuma shi Attahiru suka fara yi na ziyartar wato dakarun soji da ke yankin arewa maso gabas, abubuwa ne na farko da ya kamata dama a ce sun yi, wadda sukan shiga inda ake yaƙin har su ba da wasu 'yan sa'o'i ko awanni na a kwato wuri kaza ko a yi farmaki wuri kaza ko a yi wani yunkuri, wadda kuma irin wannan umarni nasu yayi nasara ba kamar yadda aka shayi a Gwamnatocin baya a lokacin hafsoshin tsaro da aka dakatar da su a wannan lokacin ba. An sha ba da umarnin a kamo Shekau cikin kwana 40, ba shi ba labarin shi, an yi karerakin an kashe shi, babu tabbas a kai, a gan shi a wasu fayayen bidiyo. To abubuwa kuma na biyu shine su yi buɗaɗɗiyar gwamnati yadda za su riƙa wanke kansu a ko da yaushe, ba kamar yadda waɗancan hafsoshin tsaro suka yi wadda aka sauke su ba, wadda kusan ana ta zargi zargi zargi, kusan babu wani abu da suke fitarwa na wanke kai akan zargin da ake musu. Kuma har shugaban ƙasa ma an yi zargi akan shi akan irin makudan kuɗin da ake zargi sun karkatar da irin mallakin kadarori da aka ce sun mallaka. Hukumar tantance ma yawan kadarorinsu ba a tura sun je sun tantance ba, ballantana a tabbatar da cewa wannan zargi gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Su kuma da kankin kansu ko ta hannun kakakinsu ba su taɓa fitowa sun karyata irin waɗannan zargi ba. To kaga ya kamata waɗannan su a koda yaushe idan akwai buƙatar bayyana kadarori na farko su riƙa bayyanawa lokaci zuwa lokaci kamar yadda doka ta tanada. Bayan haka akwai buƙatar su riƙa bayyana yadda suke tafiyar da aiki wadda za a iya fahimta, domin akwai tsari na tsaro wadda ba a fito da shi fili wadda al'umma za su fahimci lagon aikin. Amma aiki na zargi wadda ake cewa an kawo makamai kaza, an yi kaza, to idan suka fito suka bayyana cewa hukumar tsaro ne ta ƙasa ta yi cinikin makaman nan ba rundunar soji ba, kaga an wanke, wato sun wanke kansu kuma sun wanke zargin da 'yan Najeriya ke musu. Ƙananan sojoji su ma ana zargin su da nasu irin matsalolin na rashin yin abin da ya kamata a yayin da suka je yaƙi, ko kuma wasu su ma suna daga cikin 'yan kwarmatan nan da ake cewa suke kitsa irin bayanai ga 'yan bindiga. To kaga dole su ma a riƙa binciken irin waɗannan ɓata gari bara gurbi. In ba ana cire su daga cikin tafiya yaƙi ba, to yaƙi ba zai riƙa samun nasara ba. Dole sai an yi gyara akan wannan.
Malam Nasiru, magana mu ta ƙarshe shine yadda matsalar ƙabilanci take ƙarfafa matsalolin tsaro da shugaba Buhari yake ƙoƙari ya murƙushe kusan kowane lokaci. Wannan ya zafafa a cikin wannan watan da watan da ya gabata, inda ake ganin cewa ɓangaranci ya yi tsanani, ƙyamatar juna ta ƙara, dama akwai ta amma dai ta ƙara fitowa fili, har ma ta kai waɗansu 'yan arewa maimakon su ɗauki matakan yin ramuwar gaya akan ta'adin da aka yi wa 'yan uwansu a kudancin Najeriya, shugabanni na soji da na tsaro da na dattawa da na 'yan ƙasa da shugabannin siyasa arewa an shawo kan wannan lalura, amma bai kashe wutar ƙiyayyar ba. Me kake ganin ya kamata shugaba Buhari yanzu ya yi domin kada wannan wutar ta ƙara zafafa a daidai lokacin da ake ƙoƙarin a shawo kan matsalolin tsaro da ya zafi arewa maso yamma da arewa maso gabas ta Najeriya?
To, kullum muka duba sai mu ce mu dubi na kusa da mu, wato ƙasar Rwanda, irin abubuwan da ya faru da ya kacaccala ƙasar, ya kacaccala mutanen ƙasar. To, akwai kuma wata ƙasa a Turai ita kanta Yugoslavia. Yugoslavia ƙasa ce guda ma kekiya, amma saboda irin wannan abubuwan na ƙabilanci da bambancin addini, yau an kasa ƙasar nan ta zama ƙasashe shida, wanda suka hada da Kosovo, Serbia, Bosnia Herzegovina, Montenegro da dai sauransu, wanda kaga da al'umma ɗaya ce kuma tana da ƙarfin tsiya a lokacin, amma yanzu ƙarfin duk ya ragu. To wannan wato darussa ne na abubuwan da za su iya faruwa. Kuma kar ka mance, kamar yadda ka faɗa, a harkokin tsaron nan da ake ciki yanzu ake ta fama da su, abubuwa ne da su kansu sun isa sun gurguza ƙasa. To kuma sai aka zo daɗin daɗawa a kan wannan, aka samu wannan magana ta fara ɓullo kai, kuma aka cuna ta akan wata ƙabila, aka sa mata karan tsana wannan ƙabilar, duk da cewa wasu daga cikin 'yan ƙabilar na yin wannan abun. To amma abin da ya kamata a yi shine wanda dattijan nan kamar dattijan arewa suka yi, ganin cewa mutane na arewa su ne suke kai wannan kayan abinci da dabbobi zuwa kudu. Su dattijan kudu ba su yi irin wannan abun ba lokacin da mutanensu suka tashi haikan suna kai wa mutanen arewa hari a Sasha, a Ondo da wasu wurare. Ya kamata a ce sun yi irin abin da dattijan arewa suka yi, don da ba a kai nan ba. Kuma wannan ya zama darasi ga su dattijan kudu cewa ga yanda ake yin abu, idan mutanenka na wani abu to ka yi ƙoƙarin hana su, domin a ƙarshe idan baka hana ba zai zo ya shafe ka. Yanzu kowa da yake kudu ya shafi tukunyarsa, duk inda nama ake ana maka yankan nama guda biyar kamar wata kabila da su naman suke so su ci, to yanzu ba naman, Kaga wannan ba ƙaramin jidali ba ne ya hausu.
Mun gadi, me kake gani shugaba Buhari ya kamata ya durƙushe ko ya kawar da matsalar ƙabilanci da ƙyamatar al'umma Najeriya da suke wa junansu ta ɓangaranci ko ƙabilanci ko ma bambancin addini, saboda ita ce wata babban matsalar da za ta taso wa Najeriya ta maye gurbin ma matsalar tsaro da wasu ɓangarori ke fama da ita a halin da ake ciki?
To, muna iya cewa wannan abun ya fi ƙarfin abin da shugaban ƙasa shi kaɗai zai iya yi. Abu ne wanda dole sai Najeriya, 'yan Najeriya gaba ɗaya, musamman shugabannin jihohi da na garuruwa da na al'umma da na addini, sun taru sun daƙile shi. Bari mu ba da misali. Nnamdi Kanu da Fani Kayode da su Sunday Igboho ɗin nan da sauran 'yan ƙabilun kudu sun sha yin maganganu na ɓatanci game da addinai da al'ummomin wasu ɓangarori, waɗanda su ne suka tunzura al'ummarsu suka fito aka yi ta kashin gilla, aka yi ta tozarta waɗansu al'ummomi da ke zaune kudu. Amma babu wani gwamna, babu wani sanata, babu wani sarki, babu wani shugaban addini waɗanda ke kudu waɗanda suka taru suka ce Sunday Igboho baka kyauta ba. Babu wanda ya taɓa jama.
Amma kuwa na kama wani basarake daga kudu maso yammacin Najeriya da ya yi tir da Allah dare, shina cewar Igboho ra'ayinsa ne ya yi, ba na al'ummar Yarbawa da ke tare da Fulani shekaru aru-aru ana zaune lafiya ba.
Wato Faruku, abin da ke faruwa, gwamnoninsu da 'yan siyasar kudu suna jin tsoron fuskantar waɗannan masu 'yan tsagerorin masu maganganun ɓatanci. Dalili shine saboda buƙata da muradinsu na siyasa, kada su fuskance su lokacin siyasa yayi su zaburo a kyamace su. Sa'an nan wanda duk kagga daga cikinsu ya fito yana kyamar maganar, in ka duba shi kuma yana da ra'ayin siyasa ta ƙasa, saboda haka yana son ƙuri'a daga arewa, saboda haka zai ɗanyi fito ya ɗanyi wu ya koma. Amma da gaskiya da gaskiya, gwamnoninsu ya kamata a ce tun sanda Nnamdi Kanu ya fara wannan magana, ba magana ce ta tsawatawa ba, gamata ya a yi mitin na musamman, a kira kowa da kowa, jihohi na kudu maso kudu da kudu maso gabas, a zauna a yi taro na gaba ɗai, a yi tofin alatsi ne su barranta da wannan abun. Su ma ƙasashen Yarbawa kamata ya yi maganganun ɓatanci da Fani Kayode yake yi, da Odumakin yake yi, da shi Sunday Igboho yake yi, ya kamata ƙasashen Yarbawa su haɗu, 'yan siyasa su da sarakunan su da shugabannin addinin su, su barranta da waɗannan maganganun, kowa ya jiya. Da yanzu 'yan ƙasa talakawa ba za su fito suna wannan kashin gilla da nuna tsana ga sauran al'ummomin da ke zaune a wurin ba. Amma kaga Faruku, da matasan arewa lokacin da suka fito suka ce to 'yan kudu an ba su ka'ida na lokaci su koma, su kwashi kayan su koma ƙasashen su, kaga ƙungiyoyin dattijan arewa, kaga gwamnonin arewa, musamman 'yan Rufa'i da sauran gwamnoni, sun yo ca suka ce a hamma aka nemi a kama waɗannan mutane. Yanzu ga 'yan kasuwa masu kai abinci kudancin Najeriya, ƙungiya ce suka fito suka ce to ba za su kai abincin ba, su ke da abincin su, suka ce ba za su kai ba, amma an ce ma'aikatan tsaro sun kama shugabannin ƙungiyar sun tsare. Kaga kenan dole abin da shugaba Buhari zai yi shine ya yi adalci, ya fito daga zargin da ake cewa ya zama kamar rediyo, in ana son ya yi magana sai a taɓa ɗan kudu guda, yanzu shugaba Buhari zai yi magana, amma ana so a yi shiru a taɓa ɗan arewa ko sun kai su 100, shugaba Buhari bai magana.
Gwamnan Ondo kwanan baya da ya ce ma 'yan Fulani su kwashe na ɗan ƙaramin lokaci, ai mun ga gwamnatin Buhari ta fitar da sanarwa inda ta yi mai gargaɗi, ta ja masa kunne cewa kundin tsarin mulki bai hana ɗan Najeriya hije duk inda yake so ya yi ba. Kuma wannan maganar ta yi waɗansu 'yan kudu ciwo, domin na ga an yi ta da Allah dare ana ta ambato wa shugaba Buhari waɗansu sunaye domin irin wannan matakin da ya ɗauka. An yi an masa adalci a ce ya ƙyale bai tunkari matsala inda take ba?
Waɗannan maganganu tun daɗewa ya kamata yi su, lokacin da aka yi haka a Imo da lokacin da aka yi haka a Rivers.
Da lokacin da aka yi haka a jihar Delta, da lokacin da aka yi wannan na Oyo, da lokacin da aka yi ma na Lagos, tun lokacin da ya kamata a ce gwamnati duk inda aka yi tana magana. Kuma ba magana kawai ba, kamata a sa ma'aikatan tsaro a daina jin, gwamnati daina jin tsoro na waɗansu ɓangarori don suna da jan ido ko suna da taraci na magana ko suna da jaridu da sauransu. Kamata gwamnati ta fito ta nuna duk wanda ya ce cas a ce mai cacas.
To iyakacin abin da za mu iya kawo kenan a shirin na Idon Mikiya a wannan ranar daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. A madadin Shu'aibu Mungadi da Umar El Faruk Ahmed da Malam Nasu Zaharaddin, Umar Faruk Musa ne ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Muna nan a yanar gizo, idan aka rubuta www.farinwatatv.ng za a ga irin wannan shirin da wasu shirye-shirye da muke yi a tashar ta Farin Wata. A YouTube kuma idan aka rubuta Idon Mikiya za a ga wannan shirin da wasu irinsa da muka gabatar a baya. Huta lafiya.